Shugaban ƙasar Amerika a yau yau ɗin nan ya ƙara fitar wata sabuwar sanarwa, amma wannan karan ba wai gargaɗin gwamnatin Najeriya yi ba akan ta ɗauki mataki, ya shi da kansa zai ɗauki mataki wajen umartan sojojinsa ne da za su yi su kutso arewacin Najeriya domin ba wa Kiristoci kariya. Su ba wa Kiristocin arewacin Najeriya kariya, wanda duk wannan kashe-kashen da ake yi, kafin kaga an kashe Kirista ɗaya to an kashe musulmi 20. Kirista ɗaya kan ga an kashe shi an kashe 20. Amma a wannan lokacin ya ce zai fito ya ba da kariya, wanda ya ma cire gwamnatin Najeriya ko ta yadda ko ta ba shi izini ko kar ta ba shi izini, ya ce zai shigo kuma zai shigo ɗin. Wanda duk wanda suke bibiyar mu sun tabbatar da cewa daidai da 'yan ta'adda da dai duk wasu 'yan ta'adda, kama da kan Boko Haram ɗin, kama da kan wasu Lakurawa ɗin, kama da wanda suka fitowa a Neja, a Benin da dai sauran state state ɗinmu irin su 'yan bindiga Fulani da sauransu, kowa ya riga ya san cewa suna rawa da bazar ƙasar Amerika ne, kuma an tabbatar da cewa su suke ɗaukar nauyinsu, musamman ma Boko Haram da sauran 'yan kidnapping nan, wanda duk wani ma'aikaci ya riga ya tabbatar da cewa ajiyar American ce. To yanzu me yasa American ɗin za ta shigo da kanta wajen taimaka musu? Ba fa yaƙarsu za ta yi ba, a wajen taimaka musu. Saboda an ba su lokaci irin aikin da suke so su yi a arewacin Najeriya, saboda ƙarfin addu'ar al'ummar na arewa, aikin da suke so su gabatar fa har yanzu bai ishe su ba. Wannan kashe-kashen da ake da wannan mame-mame da ake kama da kan Boko Haram har kan yankin nafin fa, duk wannan ta'addancin da suke yi ba su biya wa American burinta ba, ba su cika mata aikinta ba, saboda ita American fa ba fa kai ko kuma ke ko kuma garinku suke so su gani a arewacin Najeriya ba, so suke a shafe ta kamar yadda aka shafe wasu ɓangarori, wasu jejika, wasu gurare a kudancin Maiduguri da gabaci da dai kowane yanki na Maiduguri ya zama sai Maiduguri kaɗai. To haka ake so a yi a kowane ɓangare, wanda wannan karan ba wai state, ba wai local government ba, in son samu ne ma har state suke burin su ga sun tayar da shi a arewacin Najeriya. Idan kuma ba ku yarda da magana ta ba, tabbas za su shigo. Kuma sannan za ku gani sojin Najeriya za su taimaka wajen yakar 'yan ta'adda ko kuma su da kansu za su yi. Kuma idan sun shiga ɗin, 'yan ta'addan yakar su za su yi ko kuma ƙara musu ƙarfi za su yi. Wallahi daga lokacin da aka ce sojojin America sun shigo arewacin Najeriya, daga wannan lokacin duk wani makami sai kun gansu a hannun 'yan bindiga. Duk wani sabon hare-hare da kuke gani, wallahi sai kun ga sun canja. Wallahi da idan suna shiga ƙauyuka, to wannan karan birane za su shiga. Kuma kiristocin da suka ce za su kashe ɗin, wallahi sun kashe. Da ba su kashe ba, amma yanzu za su fara kashewa. Yanzu za su yi wani mummunan kisa akan kiristoci don su samu damar shigowa da ƙarfinsu. Su samu damar shigowa da ƙarfinsu domin su yi mamayar da suke so su yi mamaya. Jama'a, wai me yasa ba za su yi mamaya a Mali ba? Me yasa ba su yi a Nijar ba? Duk da kuwa irin yanda muke a idan irin yanda duk irin yanda American ta tsani Najeriya, wallahi al'azim a cikin kaso 100 ta fi tsanan Nijar ko Mali ko Burkina Faso akan Najeriya, tunda Najeriya ta tace. Amma kun san mi? In son samu ne Najeriya ba wai American ba wai burinta ta shigo Najeriya ba ne, a burinta ta karɓi wa'annan ƙasashen da suka bijire mata, kamar ka ce Nijar, ka ce Mali, ka ce Burkina Faso. To me yasa ta manta da su ko magana su ba ta yi? Kun san me ya cece su? Na rantse da girman Allah, haɗa kai da suka yi da ƙasar Rasha. Yau da a ce ba su haɗa kai da ƙasar Rasha ko China ko Iran ba, wallahi yanda zai shigo, yanda yake tunanin zai shigo zai shigo arewacin Najeriya ba tare da gwamnatin Najeriya ta hana shi ba, ko tana so ko ba ta so sai ya shigo, to da haka zai shiga Nijar, kuma haka zai shiga Mali, haka zai shiga Burkina Faso. Wai kun san meye dalilin nasarar da sojojin Sudan suka samu har suka fatattaki 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda suka maida su kudancin, suka maida su yankin Darfur? Da har babban birnin Khartoum 'yan ta'addan nan sun ƙwace, har ma sun kori shugaban ƙasar. Kun san dalilin da yasa? Ba fa ƙarfin bindigogin su ba ne ko kuma ƙarfin yaƙin su, a'a, wannan haɗa yarjejeniyar yaƙin da suka yi da Rasha da kuma China da kuma jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran shine ya kawo ya kai ya kawo. Ita kuma American duk abin da za a ce idan ka taɓa ni ka taɓa wannan, idan ka taɓa Sudan, wato idan ka taɓa wannan ƙasar kaman ka taɓa China ne ko kuma ka taɓa Rasha ne, to ita ba za ta taɓa yadda da wannan gurin ba, za ta janye. Yankin Darfur ɗin ma dan dai kawai suna tunanin cewa 'yan ta'addan da suka ƙirƙira wanda suke kisan gilla a yankin Darfur nasu ne, kuma an yarjejeniyar cewa za a ba su gurin, shi yasa suka bari ma kamar yadda aka yi dai na Siriya kafin a kori wancan shugaban ƙasan. To amma arewacin Najeriya me nata? Me nata? Na farko, abubuwan da suke samu a ƙasashen da suke zalunta a da, ko ina sun fara ganewa suna koransu.
Sannan kuma na biyu, dama ita Najeriya, arewacin Najeriya an ajiye ta ne idan ta lalace mu dawo ga dangana. To yanzu duk inda suke iban na banzan fa an riga an rufe. A dai arewacin Najeriya kuma za a zo a buɗe sabuwar sata. To nan zinari ne? A'a, to nan matatan mai ne wanda an fara shi a yankin Maiduguri? To nan zinari ne wanda already yanzu an fara shi a yankin Zamfara? To nan a wajen ma'adanai ne, waye da waye duka. Kuma kun tabbatar da cewa arewa babu state ɗin da bamu da ma'adanai. Kuma to yanzu nema suke su samu filin, su samu yanda za su yi su satar su cikin kwanciyar hankali, su je su tattare ɓangaren da kai sojan ƙasan ma baka isa ka je ka leƙa gurin ba. Duk inda American ta zo ta zauna, na rantse da Allah, kai ba ma wai kai ɗan ƙasa ba, kai sojan ƙasar ma sai ka kafin ka da su gurin ma ya kai matsayin kilomita 30 ko 40, duk yankin da ta je ta mamaye. Kuma tana sauka wallahi a Zamfara ko Katsina ko Kano ko Kaduna, nan za su zauna. Kuma duk inda suka zauna, wannan 'yan ta'addan dai da suka ba su jirgi marasa matuki a yankin Maiduguri, su za su ƙara musu ƙarfi, su je su yi ta kashe-kashe, su ma su dinga bin baya. Idan sun bi baya sun ba su makamai, sun zo sun kashe na kashewa, kuma su ƙara zuwa gurin su ƙara mamayewa. Haka za a ci gaba da yi a daidai lokacin da shugabanninmu suna kallo, kuma hakan zai faru. Gwamnoninmu da sarakunanmu da malamanmu da duk wani mai faɗa a ji. Yaushe za mu farka ne don Allah? Yaushe za mu dinga kallon rikice-rikicen duniya, abin da yake faruwa, mu dinga nasabta shi da kanmu arewa? Wai jama'a, sai ruwa ya ci mu ne za mu gane cewa maganganun da muke faɗa muku gaskiya ne? Sai jifa ya zo ya faɗa a kanka ne za ka gane cewa gaskiya ne? Idan har ya faɗa a kan wani babu ruwanka? To yana dab da ba wai kan wani ba, kai kanka sai ya faɗa a kanka. Muddin kuka yi sake kuka bari ƙasar American ta danno yankin arewa, to wallahi la'azim gudun hijira yanzu kuka fara shi. Kuma gudun hijiran da ba zai muku amfani ba, za ku ƙara zuwa ku cika makota ne, ko kuma ku cika kudancin Najeriya a lokacin da sun ga in suka ga kuma sun kuma kun yawa a can, nan ma su ɗauko muku kisan gilla, ku rasa inda za ku je. To Ubangiji Allah ya sa a dace, Allah ya sa mu dace. Kuma sannan muna kira ga malamai, ga iyaye mata, ga iyaye shugabanni, a dage da addu'a, don wallahi masifa ce ba 'yar ƙarama ba, ba abin da zai tare ta sai dai ƙarfin addu'a kawai. Allah ya sa mu dace.
Abubuwan da ke faruwa gaskiya, 'yan Najeriya yau za su tashi da wannan labari mara daɗin ji, ba daɗi ko kaɗan. Wato ba daɗi a ce za a kai ma ƙasarka hari ko za a fafari ƙasarka da sauransu. Wanda abin damuwa ƙwarai da gaske shine an daɗe su shekaru masu yawa ana so a kawo matsala a tarwatsa Najeriya, wanda hakan ba a samu nasara ba, sai aka biyo ta wannan ɓangaren. Kusan shi shugaban ƙasar Amurka, kaman in za ka je Kano daga Kaduna, za ka bi wannan titin da zai kai ka straight har Kano. To shi a tsari na Amurka, sauran shugabannin Amurka sai sun koma Abuja, sai su zagaya su bi ta Bauchi, su zagaya su bi ta daga Abuja, su zagaya su bi ta ɓangaren kudancin Kaduna, su bi ta Plateau, su bi ta Bauchi, su zagaya sai su bi ta Kano, sai su shiga Kano, sorry. Haka sauran shugabannin Amurka suke. Shi kuma shugaba Trump, in kanan zai je direct zai je, wato babu munafunci a tare da shi, irin munafunci na ɓoye-ɓoyen abubuwa. To amma yanayin da al'amarin yake tafiya a yanzu, mun gane komai. An daɗe da ƙulla makirci ma Najeriya, Najeriya ta ƙi tarwatsewa, sai Trump ya fito gaba da gaba yanzu. Ni kiran da zan yi na farko shine, a yanayin da Amurka take al'amuranta, mun riga mun sani gaskiya, muna bibiya ƙwarai da gaske. Haka yayi a Falasɗinu kwanaki da ya ce ya ba Hamas awa 48 su dawo da gawawwakin Yahudawa. Kafin awa 48 ɗin, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare Gaza. Haka yayi a birnin Tehran a ƙasar Iran. Ya ce mutanen birnin Tehran su bar Tehran, ana yaƙin Isra'ila da Iran. Ya zo ya ƙara wani barazana cewa wani mummunan abu zai faru a Iran. Kankace kwabo an kai hari tashoshin nukiliyan Iran da ke Fordo da Isfahan da Natanz. Haka ya yi a ƙasar Venezuela. Cikin kwanakin nan ya kai hare-hare Venezuela, su Colombia. Haka ya yi a ƙasar Lebanon, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare. Haka ya yi a ƙasar Yemen, the same thing kwanaki. So Irin wannan abubuwan duk in Trump ya tweet, ni ba na ɗaukan abin wasa ba, ba zan kuma ɗauke shi wasa ba. To ni na farko shawaran da zan bayar shine shugabannin addini na Najeriya, musamman na Musulunci, ina kira a gare ku, ku dawo cikin hankalinku. Maganar rikice-rikice yanzu, batun Ƙadiriya, batun Tijjaniya, batun Izala, batun waye, kuma aje wannan batun a gefe, ya zama over yau ɗin nan. Abin da ke gabanmu shine mu duƙufa wurin addu'o'i da kunuti ga shugaban Amurka. Shine number one, saboda wallahi billahi mutanen nan sun sako Najeriya gaba kenan. Na biyu, su kuma Kiristocin Arewa su sani, muddin aka kawo hare-hare Najeriya, ba Musulmai kaɗai za su mutu ba, su ma za su mutu. Kuma shi shugaba Trump ba wai zai yi yaƙi da Najeriya ko ya kawo ma Najeriya hari don ya taimaki Kiristoci ba ne, ƙarya ne. Ƙarya ne, ina gaya muku kuma sani. Ƙarya ne, duk kowa sai ya wahala. Na uku shine malaman addini na Musulunci na Najeriya. Duk wanda ya san ya soki Isra'ila ko ya faffaɗi maganganu marasa daɗi na tonan asirin Isra'ila, wanda ya mana daɗi kuma haka muke so, to ya ma bar gidan shi na wani lokaci. Na faɗa a magana na, na yi update a kai, na yi update a kai. Duk wanda ya san ya soki shugaban Isra'ila ko ya soki Isra'ila ko Amurka, saboda in suka tashi kai hari har da jirage marasa matuƙa, sai dai ka ji gidaje na tashi ana kashe mutane. Ba ɓoye-ɓoye, ni na faɗa, na faɗa. Na huɗu, dole gwamnatin Najeriya, na ga fadan shugaban ƙasa ta saki wani bayani, amma time to time gwamnatin Najeriya ta fitar da bayanai, ta tsaya tsayin daka akan abubuwan da ke faruwa gaskiya a ƙasar nan. Saboda barin 'yan ta'adda da aka yi suna kashe mutane a Zamfara, a Sokoto, a Kebbi, a Kaduna, a Borno, a wurare da dama wanda gwamnatin Najeriya bata shiga ciki ta yi maganin 'yan ta'addan nan, an ɗau mataki, an kawo zaman lafiya, al'umma su koma gidajensu ba. To duk daga ƙarshe ku da kuka sace kuɗin tsaro, kuka ci mutuncin al'umma, aka ba ku dukiyoyin al'umma kuka cinye, ko kasa kawo tsaro a Najeriya, to kuma ba za ku ji daɗin cin kuɗin ba. Bi izinin layi ta'ala ba za ku ji daɗi ba. Duk daga ƙarshe da mu da ku duk za mu shiga wahala. Ga ta inda aka fito nan. Na biyar, ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Ko dai mu yadda akwai matsala, an yi kuskure, ko kuma a ci gaba da wahala, babu ranar fita, shine gaskiyar magana. Amma halin da ake ciki yanzu ya yi muni, babu kyau, kuma babu wani alama na jin daɗi a cikin shi, shine maganan gaskiya. A mai da hankali wurin gyara al'amura da dama a Najeriya, amma kowa ya zauna da shiri, shine gaskiyar magana. Ni ba wani ɓoye-ɓoye, ai muna bibiyan abubuwan Amurka. Trump bai da tausayi, Trump bai da tausayi, bai da imani, bai da tsoron Allah, baƙin azzali, farin azzalimi ne. Shine gaskiyar magana kawai. Da yawa su san me ake ciki. Shugaba Trump, duk wani ɓoye-ɓoye da ake a maje shi a gefe, hari za a kawo ma Najeriya. Shine gaskiyar magana, an kuma faɗa. Ku follow, ku like, ku share.